Al-istinja'u bil ma'i afdalu kama taqaddama. Ladabi na 14, yin amfani da ruwa yafi. Shi yasa har yau wanda ba musulmi ba sun kasa gane sirrin tsarkinmu. Ko ba haka ba? Wallahi an samu Kirista da yawa masu adalci wanda suka yi bayanin dalilin da yasa musulmi suka fi tsafta. Kwarai kuwa. Eh? Musulmi zai yi alwala sau 5 a rana. Sau 5. In ka ce kana wanka shi ma yana yi, wannan alwala ce sau 5. Musulmi shi ke asuwaki, in ka ce kana brush shi ma yana yi. Ko ba haka ba? Musulmi shi ne yake wanke bayan gidansa da ruwa. Musulmi ne in ya kusanci matarsa yake wanka. Eh, duwa yake wannan? Wannan abin da ka gani duk yana cikin Bible. Yana cikin littafin Bible. Karatu ne ba sa yi. Ce idan ɗaya mace da namiji suka kusanci juna, two of them should bath themselves menene a cikin ruwa. In ka je kana karanta za a ce maka wane ne ya wanke face, hand and feet kafin ya je congregation ya yi prayers. Abubuwa ga yanan ba su karatu ne. Wani abin in sun faɗa zai yi kama da namu, sai su ƙi faɗa don su saba mana. Su kuma Alƙur'ani ya yi magana irin waɗannan masu ɓoye mai gaskiya daga mabiyansu. Su kuma mabiyan su ne addallina, wayanda suke addini ba ilimi. Amma musulunci shine malam perfect, tsarki, tsafta yana musulunci. Kuma an samu wanda suke masu adalci. Yanzu akwai Kirista da zaka je gidansa ka ga yana da buta. Kirista yana da buta, yana tsarki, yana wanke gabansa da ruwa, yana tsarki da ruwa. Ya gano ruwan yafi. Bincikensa ya kai shi cewa ruwan nan yafi. Eh, kaga yanzu ya kamo hanyar musulunta. Allah ya ƙara so da shi lafiya. Ai mu so muke kowa ya musulunta, a shiga aljannar tare. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. To wannan kenan ƴan uwa. Al-istinja'u bil ma'i afdalu kama taqaddama. Ladabi na 15, la yajuzu tabawwulu fil ma'i rakid. Baya halatta kai fitsari a ruwan da yake a tsaye, wanda baya moving, baya tafiya, a tsaye yake. Eh, kamar dam allazi la yajri, duk girman dam ba a so kai fitsari. A ba duk ruwan da yake tsaye ba a so ka je kai fitsari. Fa an Jabirin, an samu daga Jabir Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama naha an yubala fil ma'i rakid. Annabi ya hana a yi fitsari a ruwan da yake arrakid, ruwan da yake tsaye wuri guda. Eh, wannan annabi ya hana. Ruwa tsaye, duk wani ruwan da yake tsaye, daga ciki hada swimming pool kuke cewa ko me wani turanci da kuke, ramin wanka, duk an hana. Ka san wani idan wanka ya mai daɗi kawai sai ya tsilla fitsari. Kai jama'a, abu zai baka mamaki. Kuma babba fa, shi yaro in ya ga rijiya zai iya leƙa rijiyar ya cire wandonsa ya tsilla fitsari, yana kallon yadda fitsarin yake sauka. Wannan ai yaro kenan. Amma babba da kai kana fitsari a cikin rami, ba haka ya kamata. Allah ya ba mu iko a gyara. To, gaba ta 16, yukrahu al-istinja'u ma'ar rihi. An kyamaci, ba a so mutum yayi al-istinja, yayi tsarki don yayi hutu. Wasu an ce tusa. Eh, yawwa. Dan mutum yayi hutu ya ce sai yayi tsarki, a'a. Tsarkin shi yana nan. Amma alwala fa, yawwa. Qala al-imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad dan Hanbali Allah ya ji kansa da rahama yake cewa laysa fi rih istinja fi kitabillah, babu inda ya zo alqur'ani don kayi hutu, don kayi hutu a cikin littafin Allah, ba inda aka ce kai istinja'i, ba a faɗa haka ba. Wala sunna, haka nan bai zuwa sunna ba.
Wala sunnati rasulillah, haka nan bai zo a sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan mutum yayi hutu kawai abin nan normal kuje jago, shikenan ba wani matsala, sai ya ci gaba da harkokinsa. Kawai alwala zai sake, amma banda tsarki. Ba muna magana akan tsarki ba ne? Qultu, sai nace, inji malam mai littafi, innamar rihu naqidul lil wudu'i faqat. Shi ar-rihu hutu alwala kawai yake batawa, baya bata tsarki. Eh, mu ƙara zuwa gaba ko? Na 18, an yazila ma ala sabilaini minan najasati ko wujuban bil ma'i. Kawar da abin da ke fita daga kafa biyu na najasa da ruwa, wannan wajibi ne. Abin da ke fita a gaba da abin da ke fita a baya. Aw bil hijara, ko dai ka sa ruwa ko ka sa dutse. Wa ma fi ma'anahuma, ko abin da yake kama da ruwa ko abin da yake kama da dutse wanda yake cikin ma'anarsu. Eh, min kulli jamidin tahirin, duk wani abin da yake daskararre mai tsarki, wanda laysa lahu hurma, ba wai yana da wata daraja ba ne. Kal khashab, kamar katako, kana iya tsarki da katako kamar yadda zaka yi da dutse. Yadda zaka yi tsarki da dutse, zaka yi amfani da katako ko wani ishe ka yi tsarki da shi, ba laifi. Amfani shine ka ɗauke lemar fitsarin nan, ka ɗauke lemar me? Lemar fitsari ko lemar bayan gida. Ba laifi mutum bayan gida ya sa tsinke ko katako ya share, ya tafi kawai ya yi sallah in yayi alwala. Ba in ya zo sai ya sake sa ruwa ba, a'a, wancan da ya wadatar masa, ba sai yayi na ruwa ba kafin ce eh a ce wani me yasa baka sallah? Ce wallahi dazu na shiga bayi, na dazu na je wani wuri na yi bayan gida, na share ne kawai, ban wanke ba. Don haka to don baka wanke ba sai ba dai ka share din ba, ai magana ta kare, kai tsarki mana. Za ka yi amfani da alkhashab wal khirq da tsumma wal manadil, abin nan mindil, yau da hankaci. Wa kullama an qabihi, duk abin da zai tsaftace ramukan nan guda biyu zaka yi amfani da shi. Fa huwa kal hijara ala sahih, kamar dai dutsen yake, amma banda kashin shanu, haka ne, banda kashi, wannan hani ya zo a kansu. To abin da ya shafi irin wannan gefen. Na 18, ladabi na 18, an yanzu farjahu, mutum ya yayyafawa wato gabansa ruwa bayan ya yi tsarki, sai dan ƙara yayyafa ruwa. Wa sarawilahu, da kuma wandansa bilma'i. Ana ganewa? Mutum ya yi tsarki sai dan ɗebi ruwa ya ɗan yayyafa ma wandonsa. Me yasa? Liyadfa an nafsihi alwasawis, dan ya kore wa kansa duk wani waswasi. Ya kore wa kansa me? Eh, waswasi. Kamar yadda aka samu daga Al-Hakam ibn Sufyan ko? Eh, Al-Hakam ibn Sufyan, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza bala yatawaddau wa yandahu. Annabi in yayi fitsari, in ya kama, wato in ya biya buƙata, to abin da yake yi shine zai yi alwala, sannan zai yayyafa wa jikinsa ruwa, zai yayyafa wa tufafinsa ruwa. An samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qada hajatahu, annabi ya biya bukatarsa na tsuguno, thumma stanja min taurin, haka ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tsarki da wani dan koko ko wata yar gora, thumma dallaka yadahu bil ardi, ya shafa hannunsa a ainihin ƙasa. To kaji abu ne kamar yar tukunya ruwa ke saci, yanzu dai kamar ka ce buta.
Ko jallo.
Eh?
Ko jallo. Fulani.
Eh, ikon Allah. To ni ba ma taɓa jin wannan.
Jallo ne wata ƴar buta haka ƴar ƙarama da suke rataya ta.
A ila ba haka nake ji ana faɗa.
Na'am.
To, ala ayi hal, muna gode wa Allah tunda ana gane me ake cewa ko? Qultu, malam mai littafi ya ce ga ƙarin bayani. Dallaka sallallahu alaihi wa sallama yadahu ba'da al-istinja'i bil ard. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cuɗa hannunsa da ƙasa bayan yayi tsarki.
Liyaquma turabu maqama sabun, domin ƙasa ta yi aikin da sabulu yake a yau. Allazi lam yakun mawjudan ana zaka, wancan lokaci ba sabulu. Yanzu ko zaka iya sa sabulun kai, amma ƙasar tafi har yanzu. Fi izalati atharin najasa min al-yadi, dan kore duk wata najasa daga hannu. Ana ganewa? Dan kore duk wata najasa daga hannu. Gaba ta 20. Gaba ta nawa? Gaba ta 20. An ya kula idza kharaja, idan mutum ya fito daga bayi sai ce gufranaka. Zai ce alhamdulillahi allazi azhaba anil adha, saboda ba shi ana. Iya me zai fada? Gufranaka. In ta yi maka tsawo, in ta ma gajarta, to sai ka bari ka kirkiro taka. Amma dai ta addini ta ce gufranaka. Ba ba haka ba? Gufranaka shikenan. Almaji. Eh. A'a, gufranakan shi ya zo. Eh, alhamdulillahi allazi azhaba anil adha. Shi wannan ne bai zo ba. Gufranaka gashi ma a karatu. Bari ma mu karanta shi. Idan mutum ya fito bayi sai ya ce gufranaka, saboda hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, lalle annabin Allah kana idza kharaja min al-gha'it, idan annabi ya fito daga al-gha'it, daga bayan gida, idan annabi ya fito daga bayan gida, kala yana cewa gufranaka. Ya annabi yake cewa gufranaka, shine abin da annabi yake faɗi. So dan haka idan mutum ya fito bayi sai ya ce me? Gufranaka. To ƴan uwa, insha Allah a wannan gaba za mu tsaya, za mu tashi kan bayanin Ibn al-Qayyim in Allah ya kai mu a ƙarƙashin fawaid. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.